Fina-finan Hausa kai baka fitowa kenan, sai dai ka shirya sannan ka bada umarni, ko kuma ko sau ɗaya baka taɓa fitowa a fim ba?
Ina fitowa a fim. Dan bana mantawa, akwai da yawa ma da na riga na yi acting, kamar Daɗin Kowa da kake gani, first season da suka fara yi na farko, na fito a ciki, na fito a wani character na agent, irin mai kai mutane Makka ɗin nan. Na zo irin su ɗan gwari, su ɗan Fulani, su ne nake karɓe kuɗaɗen su in ce zan kai su Maka, amma ba Makan nake kai su ba, kamar yadda muka saba ji agent suna yi wa waɗanda suke ganin kamar gidadawa ne.
mutane
Sannan bayan wannan, akwai wani fim da ake kira Zato. Shi ma na yi acting a cikin Zato, wanda akwai manya-manyan ma aktoci a ciki, irin su Shaibu Idris Lilisco, irin su Awwal Ishak, irin su Daushe, da irin su Abubakar Famzat, wanda amma shi ma wannan a wani irin negative role na fito. Na fito na yi raping wata yarinya ne, wanda a ƙarshe wani abokina yake zuwa ya auri yarinyar. A haka nake sake a daren da muka kawo shi gidan wurin amaryarsa, still a daren kuma na dawo nake kashe matar tasa kuma in yi raping ɗinta. All this shine wannan a Zato sunan fim ɗin, wanda shi ma na ga kamar DSTV sun haska shi kwanaki da Daɗin Kowa na China. Sannan bayan wannan kuma akwai wani fim na wani shahararren producer, Tijjani Shehu Yahaya, wanda ake kira Yaƙi da Zuciya. So shi ma aƙalla akwai seasons, akwai episodes, I mean, ina jin a season 2 zuwa 3 akwai episodes ɗin da na fito za su kai guda takwas. Wasu the whole episode ɗin ma gaba ɗaya a kaina ne. Akwai wanda episode ɗin da na fito a manaja na restaurant. Wani ya zo yake yaudara ta, yana zuwa yana siyo mutane abinci da yawa da sauransu da waye, ashe ni yake so ya zo ya ma 419, yake kwashe kuɗin gaba ɗaya. Sannan bayan wannan akwai wanda na fito a police detective, shi ma da a cikin Yaƙi da Zuciya ɗin ne. Akwai wanda na fito kuma as a producer na film a cikin film. Suna ne dai da yawa makamancin irin waɗannan waɗanda na ɗan fito gaskiya. Sannan a fina-finan kudu, a na Nollywood, akwai wani fim da ake kira River Between, wanda kwanan nan za su fara haska shi a tashar DSTV. Wanda a cikin shi wannan na yi assistant production manager, sannan na yi location manager a Kano. Dan location manager sun biyu ne, ɗaya a Lagos, ɗaya a Kano. To ni ne na Kano ɗin. Sannan kuma ni ne production manager na Kano. Sannan da entire project ɗin kuma suka bani assistant production manager. Kuma sannan na yi acting a ciki, wanda a cikin mutanenmu lokacin da aka zo abin ya shafi kudancin Najeriya ne da arewacin Najeriya. Kamar a arewacin Najeriya akwai irin su Amdaz, wanda ya fito a cikin fim ɗin Son of the Caliphate. Fim ne na Turanci, da Turanci aka yi shi ba da Hausa ba. Akwai irin su Awwal Marshall, akwai irin su Lawan Taura, akwai irin su Dakta Usman, wanda muke masa laƙabi da Dakta. Sannan akwai su Hajiya wacce take zama a Kaduna, da makamancin dai ire-iren irin waɗannan mutanen, irin su Gidigo, duk they are part of it. Wanda shi ya fito na jin a lecturer ne na university, wanda amma ni rawar da na taka a ciki har da Shaibu Idris Lilisko. To ni rawar da na taka a ciki, na fito ne a manaja na club. Club ne wanda a cikin Sabon Gari muka yi club ɗin, na fito a manaja na club. Bani da abin da nake yi, gida ne, gidan rawa, wanda shi aka fi sani da club da shaye-shaye da ake a wurin. To sai na fito manaja. Da na fito a manaja, ni kuma duk 'ya'yan masu kuɗin nan ni ne nake lalata su. Duk wanda yake shan cocaine da wani muguwar ƙwaya ko ya ma kansa allura, to ni ne. In ka zo wurina, ni ne nake sayarwa. In ma baka da kuɗi, ka sato gwal ɗin uwarka ko ka sato motar babanka ka kawo. Ni na yadda in rungumi rigima in saya, in je in sayar, in siyan ma da kayan maye. To wannan shine role ɗin da na buga a ciki, wanda har a ƙarshe abin ya zo ya leading to 'Yan drugs law suka zo aka kama ni, wanda kafin a kama ni ma sai da aka ɗan yi exchanging fire har aka harbe ni a kafa, saboda dama criminal ne kuma ina da bindiga da sauransu da waye.
Dole.
Amma da Turanci aka shirya wannan fim ɗin, na Nollywood ne. So this is part of it. Sannan kuma na da kyakkyawar alaƙa da mutanen Nollywood, sukan kawo mana aiki a zan zama production manager ko kuma in zama location manager. Sannan kuma kaga akwai ƙungiya waɗanda yawancinsu waɗanda muke kira na Association of Northern Filmmakers in Nigeria. Kaga yawancinsu fina-finansu da Turanci suke yi kuma, amma 'yan arewacin Najeriya ne, amma a Nollywood suke. So abubuwa da yawa muna sharing, tunda mu mun ɗauki ɓangaren Hausa, to muna abin da ya shafi abin da ake so a zuba Hausawa, sukan shigo da mu cikinsa, kuma ana samun nasara sosai.
To, a lokacin da ka shiga harkar fim, daga yanzu zuwa lokacin da ka fara producing, ka fara directing, ka fara shiryawa, za ka kai shekara nawa?
To, aƙalla zamana a cikin masana'antar fim zan kai kamar shekara 20, amma da fara yin ma'amalar da ta shafi rubutu ko producing ko directing, za mu ɗauke shi kamar shekara 10 haka baya da ta wuce. Amma shekara 20 ina cikin masana'antar, wanda mutumin farko da na fara sani a rayuwar cikin masana'antar fina-finai ta Hausa, Iyan Tama ne. Daga Iyan Tama, mutum biyu da na fara sani shine Shaibu Idris Lilisco. Sannan mutum na uku da na sani shine Awwal Sabo. Sannan kuma sai abokaina waɗanda nake tare da su, waɗanda wasu tare muka taso, manyan aktoci ne yanzu a cikin masana'antar, wasu producers ne yanzu a cikin masana'antar. Amma waɗannan tun kafin 2000 nake gaya ma wannan abun na san su. Tun lokacin harkar ma ba ta yi ƙarfi sosai ta fina-finan bidiyo da muke yi ba a Kano. Ka ji iya tsawon shekarun da ne, kuma alhamdulillahi, tunda through wannan harka ta fina-finan Hausa na ɗan tattaka rawar gani, tunda akwai ƙungiya da ake kira Association of Movie Producers Nigeria. Ita ma ƙungiya ce ta mutanen Lagos, Nollywood, wanda tana da reshe a nan jihar Kano, wanda ni ne organizing secretary ɗinta. Banda waccan da na gaya ma a baya, Screen Guild Writers of Nigeria, wanda ni ne nake a Kano State Chairman. Sannan sai waccan da na gaya ma, Association of Northern Filmmakers Nigeria, wanda ni ne a national secretary ɗinta. Sannan fa bayan harkar fim kuma, ƙwararre ne a siyasa. Yawwa, na ɗauki ɓangaren siyasa, wanda shi ma na daɗe a cikin shi, wanda har ta kai a zaɓen da aka yi na 2019 na tsaya ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin jam'iyyar da ake kira UPN, Unity Party of Nigeria, a Kumbotso constituency, amma ban kai ga samun wannan nasarar ba. Sannan still ni ne assistant state secretary na ita wannan party ɗin UPN. Sannan kafin wannan party UPN, akwai parties da na yi a baya. Akwai wata da ake kira Young Democratic Party, YDP, wanda na yi mata national president na Youth Vanguard ɗinta na ƙasa gaba ɗaya, wanda kuma jihohi 36 da suke Najeriya babu wanda bani da alaƙa da mutanen da suke garin, daga arewacin Najeriya har kudancin Najeriya. Sannan bayan wannan akwai SDP da na taɓa yi, wanda na yi na sha na yi northern, na yi musu northern president na Youth Vanguard ɗinsu. Bayan wannan kuma dama APC, PDP, waɗannan dama duk gida ne, duk daga baya muka dinga guduwa saboda wasu dalilai na rashin adalci. Sannan bayan harkar siyasa na taɓa harkar ta youth, wanda har yanzu ina nan a cikinta, da ni na san da siyasa da harka da ta shafi harkar youth, ina jin zai har in mutu a rayuwata dai na san wannan ɓangaren ba zan bar sha ba har abada, saboda ina so, saboda ya duk abin da na zo na sani a iya rayuwata ko na zama through waɗannan abubuwan ne, through youth, through siyasa. Duk inda ake zuwa a jihohin Najeriya babu inda ban je ba. Kuma ba inda yanzu ni idan na je da za a ce ban san wani a wannan jihar ba, babu. A Najeriya dai babu. Tunda kaga a yanzu akwai ƙungiya da ake kira Committed Youths for Better Nigerian Forum, wanda Nake mata acting state chairman na Kano, sannan kuma nake northern coordinator na wannan kungiya, wanda ita ma duka Najeriya ce. Bayan ita akwai Society for Credible Leadership in Nigeria, wanda nake mata state chairman a Kano, wanda wannan kaga mun yi bajintar gani wanda ba a taɓa samun wata kungiya da ta yi abin da muka yi a jihar Kano ba, wanda sai da ma muka zo, kafin ma mu fara activities mu a Kano, sai da muka tattara local government 44, babu inda babu coordinator. Sannan duk wata ward da take a cikin jihar Kano a ƙarƙashin local governments, babu inda ba mu da ward coordinators, wanda kuma muka tabbatar ma da duniya da gaske muke. Sai da muka tara dukkan mutanen nan muka rantsar da su, wanda muka gira gidajen talabijin dukka sun ɗauka da gidajen rediyo kuma duka sun saka sun watsa. Sannan bayan wannan akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda a baya wasu na riƙe wasu positions, wasu kuma har yanzu na riƙe da positions sun. Akwai wata ƙungiya da ake kira Political Thuggery, Awareness of Political Thuggery in Nigeria, wanda nake mata national youth leader, wanda har yanzu tana existing, wanda har yanzu still muna nan a cikinta. Akwai irin su Nigerian Youth Forum, su Youth Council, su Arewa Consultative Forum, su Arewa Youth Forum, suna nan da yawa manya-manya, waɗanda wasu a cikinsu na riƙe acting state coordinators, wasu kuma still am the member, duk da dai na bar wannan abun. So kaga wannan harka ta youth ta shafi rayuwata kenan.
Gaskiya ne.
Kusan gaba ɗaya abin da ne a rayuwata da ita na tafi.
To in aka ɗauko harkar fim yanzu, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ka fi so ka kira ta aiki ka sata a ciki?
To, jarumai na suna da yawa. Ba zan iya ce maka specifically wancan ko wane ba ko wance. Amma zan iya mentioning a few waɗanda nakan ji daɗin aiki da su. Idan ka ɗauki irin su Halima Atete, ka ɗauki irin su Fati Gwammaja, suna nan da yawa, irin su Maryam CTV, irin su Ladidi Fage, su Hajiya Zulai, suna nan dai da yawa, amma wannan ɓangaren mu bar shi. A maza ma suna nan da yawa. So, waɗanda ba ma sai na yi mentioning ɗinsu ba.
To yanzu ai Ka faɗa ɓangaren mata, to a mazan ma dai ko biyu ne sai a kamata a faɗa.
A mazan ma suna da yawa. Yanzu misali, kaga akwai waɗanda zan ce a cikin masana'antar nan ko me suka zama, ni ma ina da kamar ina ɗaya daga cikin waɗanda suka zama silar suka yi suna suka yi waye, waɗanda ga su nan da yawa yanzu sun zama manyan aktoci. To amma in kai abu ba lalle ne kai mentioning ka ce wane da wane ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma za ka iya faɗan waɗanda ka san cewa kaman irin, ba zan fara da manya-manyan ba, bari in fara da ƙanana ƙanana. Kamar idan ka ɗauki su Alhaji Buba na Daɗin Kowa da ake ce masa Awwal City ainihin sunan shi. Idan ka ɗauki Awwal Ishak, idan Yawwa, wanda kaga shi shirin da na yi da shi, wanda ni ne daraktan fim ɗin, kuma ni na shirya fim ɗin, wanda through wannan abin da aka gani yasa aka ɗauke shi aka ba shi wannan character ta wannan abin da ka gan shi a ciki da yake yi a Kwana 90.
Dan kuma Kwana 90 kenan. Ta Kwana 90.
Da akwai wani fim da muka yi da shi, Ɗan Abu Direba, muka sa shi dole ya zama kurma a ciki, kuma ya yi perfect yadda za ka ɗauka kurman ne da gaske. Sannan akwai wani yaro da ake kira Shamsuddin, wani ɗan Bici wanda za a gan shi shi ma yana na Daɗin Kowa, wanda yake fitowa a Ƙofar Audu, wanda shi karan kansa ni na fara dasa masa kyamara. Kuma ikon Allah, abinda na fara ɗauko shi na fara dasa masa shine character da na fara bashi police. Kuma sai gashi police ɗin ta bi shi. Suna nan a lot da yawansu. Wasu ba na so in kira sunansu dan na san da kansu sun ki kira sunana a baya, to no need in sake cewa sai na ɗora wasu sunayensu a kai. Sannan idan ka ɗauki a manyan, ai waɗannan kusan kowa ma ni ina da mu'amala, kyakkyawan mu'amala da shi, so ba sai na faɗe su ba. Yawwa.
To yanzu wanne shawara ko kana da shawarar da zaka ba masana'antar Kannywood?
Shawara kai, shawarwari kai.
To.
Bila adadin, in aka ce za a zauna shawarwarin da za a bayar a Kannywood, ai sai a kwana ba a gama ba.
Gaskiya ne.
Eh, kawai dai ni kiran da zan yi, zan yi kira ne da daraktocin da suke cikin masana'antar, zan yi kira da producers da suke cikin masana'antar, Sannan zan yi kira ga marubutan da suke cikin masana'antar, sannan kuma in yi kira ga waɗanda muke kira da DOP, Directors of Photographs, a kusan da sound, waɗannan da waɗanda suke lights, su nake so in yi kira gare su. Ya kamata tunda mun yadda mun rungumi harkar fim, mun ɗauke ta ta zama mana sana'a, to ba fa zama za mu yi ba. Tashi za mu yi tsaye mu ga yaya za mu yi mu inganta sana'ar mu. Yau ban je na yi karatun directing ba, na zo na ce directing ne na ɗauka a fage na. To ya kamata mu tashi mu je mu nemi ilimin director, ba kawai abin da muka gani ana yi a fim ba. Abin da ake so, director kullum ka zo da sabon abu.
Gaskiya ne.
To idan baka fita ka ga yadda ake yi ba ka koya, to kullum za ka yi ta tafiya akan abu ɗaya, shi za ka yi ta ɗora kanka. Ina kiran duk waɗannan ɓangarorin da suke su ne sensitive areas a wannan tafiyar.
Gaskiya ne.
To ya kamata mu tashi mu je mu nemo ilimi yadda zamani yake tafiya da shi, mu ma mu tafi tare da shi. Dan ni ban fara directing ba sai da na je National Film Institute of Jos, sai da na je na samo ƙwarewa tukunna. Sannan a karo na biyu na ƙara komawa na sake nemowa, wanda a wannan karo na biyu da na je kusan mun yi tare da manyan daraktoci na masana'antar Kannywood da na Nollywood. Waɗanda na Nollywood ɗin yanzu ba zan iya kawo sunayensu ba don na manta sunayen, amma a nan akwai irin su Falalu Dorayi, su Aminu S Bono, su Awa, su Ishak Sidi Ishak, su Iyantama, su Sani Ma'azu, su Awwal Marshal, su Indabawa, suna nan dai da yawa dai cikin waɗannan mutanen waɗanda a nan masana'antar muke tare da su, wanda mun zauna aji ɗaya tare da su, mun samu ƙwarewa. Wanda ajin da muka ɗau, wanda ya ɗauke mu directing shine chairman na World Directors Guilds na duniya, wanda shi ya ɗauke mu wannan course. Kuma wannan course da muka yi a lokacin National Film Institute Jos ba a taɓa yin shi a Afirka ba. Sai a wannan mu da Allah ya taimake mu muka samu wannan garaɓasar, dan garaɓasa za mu ci. Wanda through wannan mutumin muna da channels ɗin da muna utilizing da inda ya nunnuna mana, to da yanzu.